Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafin da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne a kashi na 67, inda ba su ɗauki lokaci mai tsawo a garin Abuja ba suka sake ɗagawa zuwa Kaduna, wanda Nana ta ga mugun saurin isowarsu Kaduna. Hakan kuma ya sake ɗaga mata hankali. Ko da jirgin nasu ya sauka, kasa barin airport ɗin ta yi har sai da aka yi sallah azahar kafin ta nemi abin hawa. Tunda ta ga sun doshi hayin banki, zuciyarta kamar ta faso ƙirjinta saboda tsananin bugawa, ga jikinta gaba ɗaya babu ƙarfin ko sisi. Kallon hanya take domin ta yi tsananin kewar garin nata. Ji take kamar shekara 10 ta yi rabonta da shi. Gashi ana ta kai kawon hidimar sallah domin sallah saura kwana 2. Har suka iso hayin banki ba ta san ta iso ba, sai da mai motar ya ce, "Yarinya, mun iso unguwar, ko ciki za mu sake yi?" Firgigit Nana ta ɗago daga duniyar tunanin da ta nausa, ta ce, "Miƙewa kaɗan za ka yi, za ka ɗan sake yi." Jan motar ya yi suka sake yin ciki. Tunda Nana ta hangi gate ɗin gidansu, hawaye ya shiga zarta a fuskarta, har wani haki ne yake taso mata. Suna ƙarasawa kwanar gidan ta hango Baffa a ƙofar gida shi da Baba, ga gyale a hannun Baffan yana gogewa Baba mota, da alama fita za su yi. Nana ta ce, "Faka a nan, nan ma ya yi." Karya motar direban ya yi kusa da dokin Baffa. Ai da sauri Baffa ya yi wa motar, ya waiwayo wajen motar yana cewa, "Kai kai, wannan wane irin ganganci ne? Yanzu idan ka buge shi me za ka ce min? Haƙuri za ka bani fa bayan ka cuce ni." Baba ya ce, "Ka ci gidanku. Kai me yasa baka da kara ne akan wannan dokin naka? Na tabbata da motata ya kusa bugewa ba za ka kwasa da gudu haka ba." Sosa ƙeya Baffa ya yi yana ƙara shafa dokin nashi. Direba ɗin kuwa sai ya fito daga motar yana miƙa wa Baffa hannu alamun su gaisa. Murmushi Baffa ya yi ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Ƙarasawa mutumin ya yi ya ba wa Baba hannu suka gaisa. Baba ya ce, "Ka yi haƙuri, haka yake idan aka taɓa wannan dokin nashi." Murmushi mutumin ya yi ya ce, "Ai yana da gaskiya Alhaji." Ganin har sannan Nana bata sauko ba ya sa Baba ya ce, "Kuna neman wani waje ne? Domin na ga kamar ɓatan hanya kuka yi ka shigo wannan anguwar." Murmushi mutumin ya yi ya ce, "Ai yana da gaskiya Alhaji." Ganin har sannan Nana bata sauko ba ya sa Baba ya ce, "Kuna neman wani waje ne? Domin na ga kamar ɓatan hanya kuka yi ka shigo wannan unguwar." Murmushi mutumin ya yi ya ce, "Ko ɗaya Alhaji, fasinja na ɗauko kuma wannan gidan ta nuna min." Ƙarasawa ya yi ya ce, "Hajiya, fito mana." Nana kuma kasa fitowa ta yi. Ganin haka ya sa Baffa da Baba leƙa cikin motar suka haɗa baki wajen cewa, "Nana." Ganin haka ya sa Baffa da Baba suka haɗa baki wajen cewa, "Nana, lafiya kike kuwa? Me ya same ki haka? Ko mijin naki ne ya mutu?" Baba ya jero mata waɗannan tambayoyin. Cikin kuka Nana ta ce, "A'a Baba, yana nan da ran shi, babu abin da ya same shi." Jin haka ya sa Baba ya ce da Baffa, "Sallami mai abin hawan, ke kuma sauko mu shiga daga ciki." Jiki babu ƙwari Nana ta sauko daga cikin motar, jiri na ɗibanta kamar za ta faɗi. Baffa ya zuba mata ido. Baba ya ce, "Za ka sallami mai abin hawan ko kallonta za ka tsaya yi?" Duk wannan maganar ƙarfin hali kawai Baba yake yi, amma shi kaɗai ya san yadda zuciyar shi ke suya, musamman da ya ga raman da Nana ta yi, ya ƙara tada hankalin shi.
Ta dai ƙara haske amma ta yi tsananin rama. Baffa ya ciro 1,000 ya ba wa mai abin hawan tare da kwasan akwatunan zai shiga da su. Mai motar ya ce, "Ga canjin abokina." Baffa ya ce, "Je ka, an bar maka." Godiya mutumin ya dinga zubawa Baffa. Baffa kuma ya bi bayan su Baba zuwa ciki. Da shigar Nana cikin gidan, mutanen gidan suka taso da sauri suna faɗin, "Nana, ke ce yau a gari? Lafiya kuwa muka ganki haka?" Shigowar Baba ya sa suka shiga taitayinsu domin ba su yi tsammanin tare suke ba. Dan yana wuya da wuya ka ga Baba a cikin gidan, domin ƙofar sashin Baba ita ce a farkon gidan. Da zaran ka buɗe gate, part ɗin baban ne zai fara maka sallama. Kuma ta cikin falon baban akwai ƙofar da za ta kai ka falon mama. Haka ne ya sa ko da anguwa mama za ta, bai zama lalle ka san ta fita ba. Baba kuma idan da kanshi a tsakar gidan to bai wuce sashin, idan ka gan shi a tsakar gidan bai wuce sashin Hajiya Maimuna zai je ba, wato mahaifiyar shi. Haka ne ya sa ba su yi tsammanin ganin Baba ba. Kame kame suka fara yi wajen cewa, "Sannu da shigowa Baba Alhaji." Da yake duk yaran gidan haka suke kiran Baba. Haka ne ya sa iyayen su ma suke kiran shi haka. Saɓanin da yaya suke ce mai yauwa. Cewar Baba ya ce da Nana, "Shige ciki mama." Ƙarasa Nana ta yi ƙofar falo kuma a kulle. Ƙarasowa Baffa ya yi da akwatunan, ya ciro ki cikin aljihun shi ya buɗe ƙofar. Nana da Baba suka shige. 'Yan tsakar gidan kuma wanda ake ta yi wa yara ƙunshin sallah da kitson sallah suka zuba wa ƙofar falon mama ido tare da akwatunan hannun Baffa. Harara Baffa ya watsa masu ya shige ciki. Baffa kuwa tun da suka shiga ciki ya tsare Nana da ido, ya kasa furta komai. Nana kuma sai aikin kuka take kamar ranta zai fita. Baffa ne ya shigo ya same su a haka. Ya ce, "Baba, wai me yake faruwa ne don Allah?" Sai sannan Baba ya iya furta, "Shi ne nake son in sani ni ma. Tunda muka shigo take kuka, na tabbata kuma ba lafiya ba." Baba ya ƙarasa ya riƙo hannun Nana yake faɗin cewa, "Me yake faruwa Nana? Dan Allah ki tsagaita kukan nan ki mana bayanin." Cikin kuka mai tsuma zuciya Nana ta ce, garin haka ya sa Baba ya ce, "Ku tashi mu shiga sashina." Baba ya yi haka ne saboda ya san halin matan gidan, ba abin mamaki ba ne a musu laɓe. Haka ne ya sa ya ce su shiga sashinsa. Miƙewa Nana ta yi da ƙyar suka ƙarasa cikin sashin Baba ta falon mama. Kafin nan sai da Baffa ya rufo ƙofar falon mama da mugun ƙarfi, har sai da Baba ya ce, "Ka dinga abu a hankali mana Baffa." Suna ƙarasawa ciki Baba ya ce, "Ki natsu mama, ki mana bayani dalla-dalla. Babu mai dukanki ko zaginki, saboda haka ki natsu ki min bayani don ba na jin daɗin zubar hawayen nan naki. Ga azumi kina yi, ga zafin rana kina kuka haka, ai sai kanki ya ciwo." Ganin duk hankalin Baba da Baffa ya tashi sai ya sa jikin Nana ƙara yin sanyi. "Saki na yayi Baba, saki har biyu." Baba da Baffa suka tsinkayi muryar Nana wanda hakan ya yi matuƙar kaɗa su. Baba ya ce, "Sakinki ya yi Khadija?" Jin Baba ya kira sunanta haka ba tare da ya sakaye sunan ba kamar yadda ya saba, sai ta ji jikinta ya ɗauki kyarma. Ganin haka ya sa Baffa ya riƙo hannun Nana ya ce, "Ya isa haka Nana, ki nutsu, alhamdulillah zan iya furtawa domin kin rabu da ƙaya. Dama Allah ya gani ba na ƙaunar wannan auren. Kawai babu yadda na iya ne." Cikin ɓacin rai Baba ya ce, "Ashe kai mutumin banza ne ban sani ba, ya za a yi a saki ƙanwarka baka tsaya ka ji meye musabbabin mutuwar auren ba sai ka ce ka ji daɗi gara haka." Baffa ya ce, "A yi haƙuri Baba." Baba ya ce, "Ina jin ki, ki min bayanin me yasa ya sake ki. Yanzu dama Khadija duk irin alƙawarin da kika yi min cewa za ki yi wa mijinki biyayya ashe ba haka ba ne? Yanzu faɗa min, turke shi kika yi akan sai ya sake ki ko me?" Ran Baffa idan ya yi dubu ya ɓaci. Haka ne ya sa ya miƙe zai fita. Baba ya ce, "Dawo ka zauna don gidanku." Dawowa ya yi ya haɗa fuska. Da Baba ya ce, "Ina jinki." Cikin kuka Nana ta ce, "Wallahi Baba ba ni na sa ya sake ni ba. Shi ne matar shi da ɗan yayan shi suka yi min." Zaro ido gaba ɗaya suka yi.
Baffan ya ce, "Shiri ne Nana, dan Allah har zartarwar ma haka ya yi miki shirin sata ko maita?" cewar Baffa. Cikin kuka Nana ta ce, "Shirin zina." Da ta faɗa sai da jikinta ya yi wani irin yar. Ba Baffa ba, wannan karan har Baba sai da ya girgiza. Nana ta kwashe komai ta faɗa musu, babu abin da ta rage. Miƙewa Baba ya yi ya fara zarya a cikin falon nashi. Ya ce, "Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Sun dai miki wannan sharrin ne, amma ban da sharrin zina. Wallahi ban haifi mazinaciya ba. Allah ya gani ni ba mazinaci ba ne. Haka Fatima ma ba mazinaciya ba ce. Don haka yadda muka tsare mutuncinmu da na iyayenmu, Allah ba zai sa yaranmu su zama mazinata ba. Don haka ba zai yafe wa wanda suka liƙa miki sharrin zina ba. Allah sai ya saka miki Khadija." Alhaji Ma'azzam ya bani kunya da ya yi saurin yanke hukunci cikin fushi tare da ɗaukan huɗubar mace. Ya su kuskure mara amfani. Cikin kuka Nana ta ce, "Baba, wai ƙoƙarin maida ni yake?" Baba ya ce, "Wallahi ba za ki maidu ba. Kin gama wannan auren daga yau. Ai bai san halina ba ne. Shi ya sa har ya yi wannan gangancin. Duniya babu abin da na tsana irin ƙazafin sharrin zina. Duk kuma wanda ya liƙa wa ɗana ba zan taɓa yafe mishi ba." Baffa kuwa idon shi ya yi jajawur, shi kaɗai ya san me yake ji. Baba ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Kada ka damu babana, kowa da tashi ƙaddarar a rayuwa. Mu yi wa Khadija addu'a, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a cikin rayuwarta." Baba ya sa yaran nashi a gaba yana ta musu nasiha mai ratsa jiki tare da amfanin haƙuri da juriya a rayuwa, kuma sun ji daɗin nasihar Baba har zuciyarsu ta yi sanyi. Masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatunmu na gaba na wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin namu, za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.